Masu sauraron mu, in wayar muku da kai. Dalilin da ya haɗa Hassan da Sadiya faɗa shine saboda lokacin Sadiya Haruna suna daɗi da Hassan sak, sai aka zo aka samu akasi da ita da 'yar Umma. Da aka samu akasi da ita da 'yar Umma, ka san halin 'yan matan bariki. Ni dai ba shiri nake da ku ba, duk abu na faɗa akan ku ni ba matsala bace, saboda ban na zuwa gurin ku, bakwa zuwa gurina, ba na mu'amala da ku. Saka samu dangarɗar Sadiya Haruna da 'yar Umma, sai 'yar Umma sai ta ja Hassan Makeup. Da raja Hassan Makeup zan su tura ma ba Sadiya Haruna haushi, ni ba na damuwa da ku. Sai suka je suka yi suke mu'amalar su da Sadiya Haruna.
Zan kunna muku bidiyoyin a gaban wannan maganar nan tawa. Banda wannan bidiyon, akwai wani bidiyo inda wannan ɗan daudun ya fito yake faɗan asali da kuma wato hujja da suka fara faɗa Hassan Makeup da kuma Sadiya Haruna. Faɗansu dai ya sha kwana 2 a social media ana ta yayyaɗa shi, inda suke yin live suke ɗuɗɗurawa iyayensu ashar. Faɗan dai ya yi tsamari sosai duba ga yadda social media ya ɗauka ta ko'ina, musamman ma kafa ta TikTok. Amma menene ra'ayinku a game da wannan faɗe-faɗen da suke yi, duba da yanayinsu dukkansu 'yan bariki ne, sannan sun fito suna nuna wa duniya su 'yan bariki ne, ba sa fa lissafin mutuwa? Amma menene ra'ayinku a game da abubuwa da suke yi? Za mu so da ku faɗa mana, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Bari in kunna muku ku ji har ƙarshe.
Da ita da 'yar Umma. Da aka samu akasi da ita da 'yar Umma, ka san halin 'yan matan bariki. Ni dai ba shiri nake da ku ba, duk abu na faɗa akan ku ni ba matsala bace, saboda ban na zuwa gurin ku, bakwa zuwa gurina, ba na mu'amala da ku. Saka samu dangarɗar Sadiya Haruna da 'yar Umma, sai 'yar Umma sai ta ja Hassan Makeup. Da raja Hassan Makeup zan su tura ma ba Sadiya Haruna haushi, ni ba na damuwa da ku. Sai suka je suka yi suke mu'amalar su da Sadiya Haruna. Ita kuma Sadiya Haruna tana da wani abu, har in dai kana faɗa da mutum, to ita burinta ka shiga faɗanta ko kuma ka yi gaba da abokin faɗanta. Kuma ke san rayuwa bai taɓa tafiya haka, rayuwa ba zai taɓa tafiya haka ba. Kuke yake ci da ni ko da mahaifiyata ake faɗa, in dai ba ita ce mai laifi ba, sai dai in musu sulhu, an ba in goyi bayan ki ba ko kuma raɓe ta gefen ki ba. Sannan kuma inda Hassan ya ɗaukaki Sadiya Haruna a duniya, a kullum shi a Sadiya Haruna, Sadiya Haruna tana zaton shi ya kamata a ce ya bi bayan ta ne ya bar siyar Umma. Katsam sai aka zo aka samu faɗa kuma da Biyabiyana. Mai gwadin ya shiga bayan, ya bi bayan Sadiya Haruna, sai ya bi bayan Babiyana. Abubuwa dai kashi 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 haka, rashin jituwa tsakanin da Hassan da Sadiya Haruna akan saboda bayya tafiya da ita, ai bayya tafiya daidai da ita, iya tafiya daidai da abokiyar abokan faɗanta. Su al'adar su kenan, amma ba ni al'ada na bake ne inda nake ganin su. Wani kuma damuwar su, ni bana mu'amala da su da Sadiya Haruna gabaki ɗaya, sai dai sama sama daɗin doya da manja. Sadiya Haruna tana so a kowane lokaci aka yi faɗa ita kai gaba da abokin faɗanta. Ita kuma sannan Sadiya Haruna, inda Hassan ya ɗaukaki bidiyo, shi a duniya bai yi da wani bidiyo na ambato sai Sadiya Haruna, Sadiya Haruna. Hassan ya ɗauki Sadiya Haruna tankar fiye ma da ƴar uwarsa, zan iya cewa fiye da wani nasa. Shi fa Hassan a rayuwarsa duniya, in dai mace ce, in dai kai namiji ne, in har zai yi shawara da kai ko kuma ya magana da kai guda ɗaya biyu, to in Allah ya da umma ta sai yayi wannan shawaran da ita so 10. Shi ba wacce ɗauka ƴar uwa abokiyar zamantakewa irin macen bariki. Hassan ba wanda ya kammama a rayuwarsa ta duniya sai matan bariki, su ne abokan mu'amalansa. Sai ya iya ɗaukan ma abin da ba daidai ba, sai ya gaya musu saboda tafiyan irin talinsu ya zo iri ɗaya, saboda ya samu shiga su yi zamantakewa tare da su. Ba zan ɓoye maka ba Hassan, kai al'adanka kenan. Kai a duniyar ka a bari a rayu a bariki ba wanda kake ƙauna irin matan bariki. To kuma ka game da walakanci a rayuwarka da tonan asiri da sharri kala kala, baka ma so magani ba tukunna. In har za ka yi mu'amala da 'yan matan bariki. Na ci Hassan ya ce na'am. Na ci Hassan, ka fita hanyar matan nan, amma ban ce ku yi mu'amala ba, ku yi zumunci, amma ka yi baya baya da mu'amala da mace. Martaban namiji da martaban mace ba ɗaya ba ne. Dan lallacewar namiji sunan shi namiji. Ka yi sabbi sai baya baya mu'amala da mace. Sai ya ɗauki magana na ba haka ba ne. Ta ce to je ka, Allah ya baka sa'a. A zuci shi bai baya min ba, amma tabbata inda ya ɗauke ni a shirme yake. Hassan, irin rufin asirin da Allah ya baka da taimakon da Allah ya
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati. Allah, muna neman tsari da dukkanin wata musifa take tunkaro mu, da wadda za mu iya da wadda ba za mu iya ba. Gaskiya ina da shawara kyauta da zan ba mu 'yan midiya. Gaskiya ku yi haƙuri. Na daɗe ina midiya, amma gaskiya kun daɗe ba ku ɓata min raina ba irin wannan karan. Ta ya za a yi a ce muna midiya, mu ba mu da wani aiki sai son gulma da shan ashararanci da son wai kawai wai a ji wai wani wai an faɗa asirin wancan, wai wancan an tona wancan asiri, wai wancan an ci mutuncin wancan?
Anya za mu kai labari kuwa? Da irin wannan rayuwar ne muke tunanin muna neman gwamnatin da za ta zo ta taimake mu? Da irin wannan tunanin ne wai muke daɗa kafe wai Bola Ahmad Tinubu mu ce ba ma son shi? Gaskiya ni yanzu na fita daga irin wannan abun. Ƙarya muke yi. Ba wani wanda ya ce wai yau ya shirya wai yana taimakon wai ta ya za a yi arewa ta ci gaba. Ni ban gan shi ba. Ban gan shi ba. Saboda inda ake so ku je ku yi liking da inda ake so ku je ku yi reporting ba nan kuke zuwa kuke ba. Ku me yasa ba ku da aiki saboda Allah, saboda Annabi, sai son gulma? Wannan maganar da nake muku kamar in kuka saboda bakin ciki, na rantse da girman Allah. Kun lalata min tunani na, kun cuce ni, kun hana ni bacci, kun hana ni sukuni. Na rasa wani irin magana ma nake so zan muku. Duk magana ta ta ƙare, ƙwaƙwalwan kaina ya tsotse da irin halin da kuka sa mu a cikin TikTok ɗin nan. Wani irin rayuwa ne wannan? Bandit suna nan suna ta kakkashe mutane, amma duk ku kasa zuwa a rana ɗaya a samu wani bidiyo an yi shi rana ɗaya ya je inda ya kamata, sai magana su Sadiya Haruna da G Fresh yake ko da Hassan Makeup shine abin daddannawa ku. Saboda Allah, saboda Annabi, kun mana adalci kenan? Shine abin daddannawa ku? Shine abin da ya kamata ku yi reporting akai? Shine daidai? Saboda Allah mun wa kanmu adalci, mun ji tsoron Allah mana dan Allah. Ita kanta gulma a musulunci haramun ci. Haramun ce. Ka ce kai baka da aiki sai da ka ce wai kana sauraron gulma, wai kana sauraron wacce, wai ranar da wance da wane za su ɓaci, ranar da wance da wane za su samu problem. Ku kenan aikin ku. A ce kuma waɗanda suke yi sun fi waɗanda ba sa yi yawa. Waɗanda ba sa yi a TikTok ɗin nan 'yan tsirari ne, 'yan kaɗan. Ku masu yi ɗin kun fi kowa yawa. Wannan wace irin mai masifa ce dan Allah, dan Annabi? Haba dan Allah, Allahumma ajirni fi musibati. Wani irin rayuwa ne? Muna cikin wannan hali a duniyar mu, amma kun zo kun shiga cikin wannan rigima, kun yi kace kace a ciki. Faɗan Sadiya Haruna ne sabo? Dan Allah, dan Annabi, kuma gaya wa kanmu gaskiya. Faɗan Sadiya Haruna ne sabo ko kuma faɗan Hassan Makeup ne sabo? Wanne ne faɗa sabo a ciki? Wanne ne bamu taɓa ganin faɗan ba a cikin TikTok ɗin nan? Sadiya Haruna ce bamu taɓa ganin faɗanta da wani ba, ko kuma Hassan Makeup ɗin ne bamu taɓa ganin faɗan shi da wani ba? Irin kalar faɗan Sadiya Haruna, idan aka baka fefa da biro ba za ka iya rubutawa ba. Irin faɗan Hassan Makeup, in aka baka abin rubutu ba za ka iya rubutawa ba. Duk ba ku san mafaɗatan ba ne? Duk ba ku san irin faɗan da suka yi a baya ba? Amma sai a ce ku rasa abin da za ku sa wa hankali a gaba, haku ya shige muku gaba, sai magana su Sadiya Haruna da Hassan Makeup shine abin da za ku sa a gaba, ku yi ta liking na rana ɗaya, a ce a biya kai dubu da wani abu. Habba, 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 ƴan uwana musulmi, ba abin da aka turo mu fa kenan ba. Muna da ayyuka fa da yawa a gaban mu. Saurara gulma ba taka bace, tsautsayi yasa kai ma ka tofa ka kwashe hakkinka kai gefe. Wallahi bai kamata ba, wannan gaskiya asara ne. Wallahi tallahi asara ne. Mun bata wa kanmu lokaci, mun bata datan mu, an yi asarar mahaifa wajen haihuwa. In dai haka ne rayuwar mu ne za mu kasance, wani irin rayuwa ne wannan? Miwa kanmu faɗa dan Allah, dan Annabi, miwa kanmu faɗa, mu taimaki kanmu akan dukkanin abin da muka sa a gaba. Wannan ba rayuwar musulmi bace. Musulmi na ƙwarai ba a san shi da son gulma ba. Idan ya ji cewa ki a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya kama hanyar sa, ya rayuwar sa, yayi gaba. Amma a ce gaba ɗayan mu wai mun tafi gaba ɗaya in suna live mun zage-zagen ne yake burge mu? Zage-zagen ne yake burge mu ko zage-zagen ne ba mu sani ba? Me a ciki? Wanne ne ba mu sani ba dan Allah? Zage-zagen ne yake burge mu ko cin mutuncin ne yake burge mu? Wanne ne sabo? Idan Allah ku gaya min wanda abu kuka ji sabo, wani abu kuka ji shi sabo wanda ba ku taɓa ji a tsakanin su su biyu sun faɗe shi ba, ko kuma wanda ba a taɓa yin shi a TikTok ɗin nan ba? Mu a TikTok ɗin nan har da akwai wani rikicin da zai zo ya ce wai har ya zama maka abin saurara. Har akwai rikicin da zai zama maka abin saurara wanda muna nan babu wani faɗa da ba mu gani ba. A gaskiya wallahi rayuwa ba za ta yi kyau ba in dai ana irin wannan. Wallahi rayuwa ba za ta yi kyau ba in dai ka ce kai baka da aiki ko kuma baki da aiki sai sauraron wance da wane da suke tare da su biyu sun samu matsala. Babban burin ki shine su samu problem, ki zo ki sa a gaba ki dinga kallo, kina gulma, kina yaɗa yaɗan magana. Yan screen recording kuma ba ku da aiki dama? Dama aikin ku kawai screen recording. Shikenan, a raba Sadiya Haruna zunubi, a raba Hassan zunubi na zage-zagen da suka yi wa juna, kuma a baku naku.
Da fatan dai kun ji irin zantuttuka da kuma batutuwa daga bakin dukkaninsu su biyun. To muna roƙon Allah ya shirya mana zuri'a, su ma ya shirya su ya kuma kiyaye gaba. Wannan shi ne wato ƙarshen faɗan nasu, inda faɗan ya lafa yanzu ba a ji su ba a yau. Za mu so da ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa da muka saki sababbin Bidiyoyinmu za ku kalla na Kannywood da ma na faɗin Najeriya gaba ɗaya.